Alhaji Aminu Ɗantata dattijo ne wanda Allah ba wanda ya san hidimar da yake wa addini. Shi abin nasa ɗan adam bai ma iya kiyasta, banda Allah da ya halicce shi ba wanda ya san me yake wa musulunci. Wannan dattijo dukiyarsa ta share wa musulunci hawaye. Hatta university da zamu gina, shi ya fara bamu gudunmuwa. Muka je muka same shi a gida da Injiniya Ashiru da shugaban ƙungiya da kansa ya jagorance mu, da Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Muka ce gashi zamu gina jami'a, mu talakawa mun tara, mun ɗora wa kanmu haraji, mun tara naira miliyan 200, muna ga ya kai mu je mu yi ground breaking mu fara aiki. Ba mu gaya wa kowa ba, kai muka fara zuwa, kai zaka fara gudunmuwa. Ya ce na buɗe wannan asusu naku da kuɗi naira miliyan 500. Ya ce kuma yaushe za ku yi breaking ground? Muka faɗa masa. Ya ce to yanzu za ku zo karɓi miliyan 250, watan da zai biyo bayansa ku zo karɓi miliyan 250. Miliyan 250 ɗin nan sai dai muka ji daram ala da ya faɗo ran da ya faɗa. Da aka shiga sabon wata, mun san bai Najeriya, yana ƙasa mai tsarki, sai muka ce to sai in Allah ya dawo da shi. Ashe yana can ƙasa mai tsarki din, bai manta ba, yana nan yana duba lokaci. Ranar tana yi sai muka ga daram, muka ce ka dawo ne? Sai a gari nan kusa da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka ce amma kuma miliyan 250 ta faɗo daram. Yace to ai an ba Allah ne, ba a bata lokaci, ba sai yadda rayuwa take ba. Shi addinin kawai yake wa hidima. Allah ka ƙara wa Alhaji Ɗantata lafiya, Allah ka ƙara wa zuri'arsa albarka. Babban amini ne a wajen shi Magajin Rafi. Ko aikin haji in Allah ya yarda tare zaka gansu a shema ɗaya idan muka tashi ne.